Sunana Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar.
A fahimtar da kika yi, wanne lafazai kike ganin samari sun fi sace zuciyar 'yan mata da shi? Kyauta ko ku furci ko menene kike gani?
Gaskiya furuci ya fi, amma dai yanzu a wannan zamani da muke ciki kyauta ce tafi tasiri.
Yafi? Wato kenan yanzu duk iya kalamanka, in wani ya zo shi da ɗan wani abun hannu yana iya kasa ka?
Yawwa, eh, ana irin haka gaskiya.
To amma kuma waɗanda ake gani kamar mutumin da ya ɗan fita ya zama celebrity, sai kaga kamar ya zo ya kasa mai kuɗi. Me yake jawo haka a fahimtar ki?
Eh to wannan kuma wannan abu ne daban. Wannan a matsayin shi na star, ana ganin shi star ne, wane ne, ita ma abin alfahari ne a gurin ta, sai ta ce ai da a cewa ni ma wane ai saurayi na ne, ka gane, zai zama abin alfahari a gurin ta wannan, ba wai dan ko dan kuɗin shi ba ko dan wani abu. Wannan dan saboda fitacce ne wannan.
Wato ita tana so da an ce kina zuwa line da kin ce gidan wane za ki ga an kai ki, yaro ƙarami ma sai ya raka ki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jan hankali.
Eh mana, wannan yana jan ai duk mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, to mutane suna da yawa suna son mu'amala da shi.
To ya kike gani kuma idan yayi dufan, wato duniya ta kamar wata waƙar wani Nura M Ino da yake cewa rigar aro, idan aka zo aka cire rigar daga jikinsa, ba kya ganin mace kuma za ta iya dan
Rigar aro. To sai dai in kuma tun farko dama dan yana celebrity din ne take son shi, dan ɗaukaka ɗin nashi, idan fitaccen ne shi yasa take son shi din.
Fitacce ne.
Amma in dai soyayya ce ta gaskiya da gaskiya, ba zai koda ya samu disashewa taurari, ba za a samu matsala, tunda akwai su ai da yawa zan ka gani.
Haka ne.
Suna nan da yawa, maza da matan suna nan yanzu ba a yayin su, amma in ka gansu zaka gane wannan wane ne ya taɓa yin shahara a lokaci a baya can, wannan mace Amma kuma suna nan tare da matansu.
Lokaci kaza da kaza, amma Allah ya kawo wani lokaci. Na fuskanta. To a harkar waƙa da kike, Fati Nijar, na san akwai ƙalubale kala daban-daban.
A sosai ma.
Akwai da ya furcin da aka taɓa kiranki a waya aka furta miki wadda in kika tuna shi kike jin ba kya jin daɗi?
Eh to, ka san irin wannan rayuwa da muke ciki, dole ne akwai abubuwa wani haka kawai. Haka kawai baka san shi baka komai ba, kawai baya son ka, tsane ka. Kuma yana har addu'a yake Allah ya bashi dama ya samu yanda zai samu dama ya ci maka mutunci, ka gane? To amma ni ina ƙoƙarin in ɓoye, me zan ce ne in yi.
Ai abin ne sirrin ko kuwa Fushinki ko me ko me ko.
Sirrin ba. Eh to ai dama duk mutumin da yake alaka da mutane, ya kamata a ce kai ya zama mai fushi.
Da mutane,
Tunda mutane daban-daban ne, kala-kala ne. Kowane mutum da yanayin da yake zai zo maka.
A gane.
Ka gane, wani da ƙauyancin shi sosai zai zo maka.
Zai zo maka, haka ne.
Duk abin da ya fito daga bakin shi zai gaya maka kawai, shi tsakanin shi da Allah ne.
Faɗa ne.
Abin da ke cikin zuciyar shi ne ya bayyana.
Ya bayyana kawai. Saboda haka in ya zo baki kawai sai ya furta.
Shi kawai sai ya faɗa. Ka gane?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wani in zai magana da dama bai tauna magana, kawai yanda ta fito haka kawai shikenan, duk yanda take kawai, ka ji haushi ma baka ji haushi ba, wannan shi ya dai ya riga ya faɗa. To dole mutum zai zama yana control ɗin kanshi, ka gane?
Na gane.
Dole mutane
Tunda mutum ya ɗaukaka ya kai wani matsayi, ko ya faɗi magana za a iya cewa wane ne ya faɗa.
Yawa, wane ne,
To yaya maganar kuma yawo? Sai a ce ba a ganin ku a gari. Misali za a ga mutane wajen 1000, amma sai ka daɗe baka ga celebrity ɗaya wanda ya ɗaukaka ba a cikin wannan taron. Me yake jawo haka?
A to ya danganta dai da taron. Taron in ba a gayyace ka babu dalilin zai saka je ai.
Amma Allah na tuba, ai yanzu akwai guraren da suke zama dole kowa yana haɗuwa. Misali za ka iya zuwa kasuwar Sabon Gari. Wallahi sai ka duba mutane 1000 amma baka ga wanda ka sani ba. Misali a cikin irin waɗancan mutane. Za a iya zuwa kamar irin su wajejen sai da kayayyaki na alatu na zamani. Shin dare kuke bi ku je wannan gurin, ko sammako kuke yi, ko kuwa niƙaf kuke sa? Yaya dai al'amari yake kasancewa? Saboda kullum mutane suna furta cewa tab, ni wallahi ban taɓa ganin ta ban ba a TV ba, ko ban taɓa ganin sa ba. Me ya ake ne?
A mutane da yawa suna ganin mu gaskiya.
To
Ya dai danganta, amma dai mutane suke ganin mu din ba su da yawa.
Shin kuna shiga irin wayannan guraren?
A gaskiya ni dai bana zuwa kasuwa. Ni bana zuwa kasuwa. Amma dai ina zuwa guraren da ake saye-saye, kaga kamar irin su Shoprite haka, irin su Sahad, ina zuwa irin su Jifatu, ina zuwa gaskiya. Irin manyan guraren irin su Sufi Mart ɗin da ina zuwa. Duk guraren da ba su da cunkoso haka, wanda zaka je nan da nan ka sai abin da ya kamata ka siya ka tafi.
Ka tafiyarka.
Amma kasuwa in ka je sai ka ta shiga nan ka shiga nan, wataƙila ka je neman abu baka samu ba, sai ka je nan baka samu ba, sai ka je nan, ka gani akwai wahala.
To Fati Nijar, akwai waƙar ke da kika ce duniya duniya kamar makaranta take. Shin wannan waƙar akwai abubuwa da kika lissafa da yawa? Shin yawo ne i jawo wannan lafazan aka furta su, ko kuwa tsabar zama ne, ko ya dai al'amarin yake?
Eh to duniya makaranta ce mana.
To ai ba kya zuwa kasuwa.
A'a, abin da nake nufi yanzu bari in gyara mata, yanzu bana zuwa. Amma dai na zuwa kana je kasuwa Yawwa.
A baya.
Da haka na san yadda kasuwa take.
Kuma na taɓa zuwa kasuwar Kwari, na taɓa zuwa kasuwar Sabon Gari, na taɓa zuwa Wambai, Ƙofar Wambai ko kasuwar Ƙofar Wambai. Eh, na jajje gaskiya.
To, wannan waƙa ta Duniya Kamar Makaranta take. Shin akwai wani abu da a cikin duniya kika kalla cewa har ma wata ra'awa cikin waƙar akwai wani baiti da kike ce Allah ya sa ko kar ta yada mu ko wani abu ko dai wani makamancin irin wannan? Shin akwai wani abu da kike fargaba a duniya?
Eh, akwai mana. Ai duk mutumin da ke cikin duniya akwai abin da yake fargabarsa.
To.
Tunda ko yanzu ni, bari in mai da abin a kaina. Yanzu ni ina roƙon Allah ya sa kada duniya ta ɗauke ni ta, me zan ce ne? Ko da yake ya danganta da yadda ka ɗauki duniya, haka za ta tafi da kai.
Haka ne.
Ka gane, akwai wasu wanda suke ɗaukar duniya da zafi haka.
Da zafi, eh.
Wanda zaka gan shi, shi ba kowa ba ne ba, ba shi da komai, amma ya ɗauki duniyar sosai, in ka gane. Wani kuma za ga mutum ne kamili da wani, amma yana bin duniya a hankali a hankali.
Ya ɗan bi ta dai gashi.
To duniya akwai abubuwa da yawa a ciki gaskiya, wanda kawai duk abin da mutum zai faɗa sai dai ya taƙaita su ne, amma akwai abubuwa, duniya tana Akwai abubuwa da yawa sosai sosai.
Da abubuwa da yawa. To Fati Nijar, idan aka ce na ɗauki duniya sannu sannu, to ta ajiye mu sannu sannu. Haka ne ko? In ka ɗauke ta da zafi, za ta ajiye ka da zafi.
Sosai.
To idan aka ce wani abu da yake sa tsoro a zuciya, zai iya yiwuwa ni ne nake jin tsoron kan na wulaƙanta wani. Amma idan wani ya wulaƙanta ni, zai gani a ƙwaryarsa. Kin fuskanta? Ni ne nake tsoron kan na ci bashi, amma idan an ci bashi na zan iya yafiya ko in ce sai an biya ni. Amma idan ni ake bi, in ban biya ba ma Allah sai ya karɓa wannan abin da. To akwai wani abu da a duniya kike son sa? Kin san idan mutum ya sujjada ko kuma yi sallah, akwai abin da baya tsallakewa sai ya yi addu'arsa, wato sai ya furta wannan abin. Allah fa ya san zuciyarka, kana son kaza, kana son kaza, kana son kaza, amma ba za ka iya haƙuri ba, sai ka ce ya Allah ka gani dai, dan Allah, Allah ina son kaza. Kin gane? Akwai wani abu da Eh, sirrin mutum ne.
To amma ai wannan ai kamar sirrin mutum ne, bai kamata ya faɗa ba, Akwai abubuwan da ke sirri ne, bai kamata mutum ya faɗa.
Alal misali, Fati Nijar, akwai abubuwa waɗanda suke sirri ne, amma akwai abin da yake a dunkule. Alal misali, a zuciyata ina furta Allah ya bani kaza dan na taimaki wani. Alkhairi ne idan ka furta wannan.
Eh, alkhairi ne sosai.
Ba wani abu ba ne. Kin fuskanta? Mafi akasarin mu mutane sun fi ɓoye sharri. Akwai wanda kuma a zuciyarsa sai ka je na in dai na zama mai kuɗi, to wallahi sai na sai wani gida, amma ba lalle in ya zama mai kuɗi ya tuna da wani ba.
Eh, gaskiya ne, ana haka sosai ma.
Kin fuskanta? Akwai wani furici da kike a zuciyarki wadda kike so, wadda ifi ƙarfi na kyautatawa ko akasin haka, wadda kike so Allah ya yi miki ko da baki faɗe shi ba?
Kai, kai, kai. A soke lefe. Wato ka gane? Akwai abubuwa da yawa, amma dai ni a duniya ba abin da nake so sai Ubangiji Allah ya raba ni da sharrin mutum da sharrin aljan. Wannan duk in na yi sallah ina wannan roƙon, ina wannan addu'a din.
Gaskiya ne.
Kuma irin kyautatawa irin haka dai ta rayuwa, idan Allah ya rufa maka asiri, ka yi ba wani abu ba ne, ba wai sai ka je
Kana ka yi ta wancan addinin kenan, ka bayar da dama hagu bata sani ba.
Yauwa, eh, ba sai ka fito ka faɗa ka ce kana kaza, kana kaza, ka gane. Akwai irin mutanen da suke wanda watakila, ko da ke wannan ba wani laifi ba ne mutum yayi abu ya fito yana faɗa.
Ko dan ai koyi wani abu makamancin haka.
ko dan yau in dai dan ai koyi ne da shi din, to ba laifi ba ne, amma in kayi ne saboda mutane duniya ta san kana yi, kaga baka yi komai ba kenan. Ka gane? Amma akwai mutanen da suke abin su ba wanda zai sani.
Ba da sani. Akwai wani furuci da ko wuce kika ji mutum yayi, zaki ce kai anya wane ba ƙarya yake ba? Kin san akwai wanda zaka zo ka same shi yana waya. Ko kai da kai kake zaune da shi, wani yana iya ɗaukar waya. Hello? Wallahi a yau ba jirgi wallahi. Amma insha Allahu da yardar Allah sun ce gobe za a tashi, saboda haka na yi biza. Just, amma sai ki kasa gane ma ana sako yaruka kala daban-daban.
Ka san akwai cuta, ko wasu maza masu wata cuta ta ƙarya, suna ganin kamar saboda irin sun saba suna yi mata ƙarya, ba za su yi la'akari da wace mace, idan wace mace ce za su yi wa ƙarya a gabanta ba.
To. Wannan wato wata tana da ilimin gano wannan ƙarya.
Eh, yauwa, ba za su gane hakan ba. Ni yanzu dan ka kira, ka ɗauki waya a gabana ka ce ba jirgin zuwa America ko zuwa, ni ba za ka burge ni ba.
A'a, duk da America, America mace.
America me? America mutum kana so zaka iya zuwa America nan. Duk duniya yanzu ina so in je ko ina ne zan iya zuwa. Ka gane? Ina da hanyoyin da zan je, amma ka ɗauki, ai ba burgiya ba ne hawa jirgi ai. Jirgi ba burgiya ba ne mana, amma da a ce in zai ɗauki waya ne ya magana cewa eh wallahi wani ya zo neman taimako a gurina, wallahi na taimaka mishi, amma dai gaskiya na gaya maka ne ba dan na gaya maka ba ne dan wani dalili ba ne, kawai na gaya maka ne saboda watakila ko ya biyo ta hannun shi din ne, ko ya san shi abokin ba dan yana Yawwa, ba dan yana faɗa ba irin, ka gane.
Ba yana faɗa ne dan wai a ce masa wani ne fa yi masa kaza ba.
To in dai haka din ne, to zai burge ni da wasu kuma abubuwa dai haka.
Ko kuma in Allah ya yarda, baba na ƙauye, in Allah ya yarda satin nan zan zo. Wata Zaki ka jin Amma ai wasu da wayannan lafazan suke gano wace ce, barin sace mata zuciya da wannan.
Yawwa. Sai ka ji daɗi saboda ina son-
Tunda yanzu akwai da yana zuwa wajen macen, "Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh." Kai, Allahu akbar, Allah da ya ji kan musulmi. Saboda ya fuskanci tana da tausayin an yi mutuwa, saboda haka duk lafazin da zai zo mata da shi zai iya zuwa mata da wannan lafazin. Ko kuma idan ya tashi zuwa mata, zai zo mata amma abocin Alkur'ani ne shi. Kin fuskanta?
Na gane.
To amma kuma mata da kika faɗi wancan, kika ce wani yana da cutar ƙarya. To su mata lafiyar gaskiya ne da su?
Akwai. Baka gane me nake nufi.
Eh, to a sai ki kawo misalai.
Ina suna da irin wannan.
Su ma matan akwai masu cutar ƙarya?
Eh, akwai. Akwai sosai mana. Akwai su da yawa.
Mace ko ta haɗu da cutar ƙarya, Allah ya yi mata.
Ai, wallahi akwai.
Ai tafi namijin ma.
Akwai su da yawa. Akwai su gaskiya, amma dai na mazan ya fi. Shi yanzu na wani haurin haka kawai sai ka ga in ya hango mace sai ya ɗauki waya kawai sa a kunne. Irin ya ta bayani, irin har sai ta zo daidai shi, sai daidai da shi, har sai ta ji me yake faɗa, ka gane?
Kwanan baya na ba da wani misalai cewa idan 'yan mata uku suka taho akan hanya, za a taho, "Anti, wallahi Allah sarki," sai aka ɗaga murya. Dole abin da ake da buƙata wannan namijin Ya ji.
Wannan namijin ya ji.
Shi sa ake kiran da dingayi soyayyar asara. Ko kansa a sunkuye yake, in ta biyo ta layin sai ta yi wani abu wadda wannan namijin zai je ɗago kansa. Kuma an ce akwai 'yan matan da suke nuna gidan da ba gidansu ba.
Eh, akwai.
Idan zan zo zance.
To aka su ma ita ma ai ƙarya ce.
Ƙarya ce. Duk da na tattauna da wani malami, ya ce irin ƙaryar da zaka ɗan ƙare, misali ka ya ce yarinya zaka zo zance, sai ka je ka gidansa, akwai wani mai kusa da gidansa, akwai wani mai ɗan kuɗi, maimakon gidansu babu falo, za ta iya cewa, "Alhaji Allah ko kaza, za mu zo falon ka mai hira." A je can a hira. To amma duk da mun san cewa a yanzu abun ba ya wuce wannan matakin, zaka iya ganin yarinya da wayar da kuɗinta kai ka tabbatar daga gidan da ta fito ba za a iya sai mata wannan wayar ba. Zaka iya samun matashi, shi kuma ba zai iya taimakon kowa ba, amma zai iya tara ko nawa ne ya sai wayar da zai iya fitowa da ita gaban mutane. Shin wani irin furici zaki ga dukkanin macen da ta ɗauki ƙarya a rayuwarta kuma ba kowa ba ce?
A to ai da ma ƙarshen ta kunya za ta ji. Shi ma duk ƙarshen su kunya za su ji. Ai duk abin da za a yi shi a ce an sa ƙarya a ciki, to ba za abin ba zai dore ba. Dole dai, dole ya zama dole sai an gano cewa ƙarya take ko kuma an gano cewa ƙarya yake.
Wato kenan ita Mutum ba zai yi digiri ba in kai auren da kana da diploma ta ƙarya, in aka yi aure saboda kar a gano ka sai ka sake tafiya wani matakin.
Kaga mutunci ya zube kenan. An yi aure kuma ai kuma zance ya ƙare ai.
Oh, kina nufin shikenan ita dai ƙarya kawai.
Aka yi aure ai zance ya ƙare. Ai a aure ne mu ko menene, in dai aure ya shigo ciki, to komai zai bayyana gaskiya.
To.
Ko wani namiji ne ya yi ƙarya da wani abu da ba nashi ba, in dai abu magana aure ta shigo, to zancen ƙarya kuma ba zai ƙara tasiri ba.
Wato kenan kina nufin duk wanda ya je da ƙarya Allah ya kaddara matarsa ce, zaman baya daɗi.
A bai daɗi gaskiya, bai ba ma sa daɗe za su rabu.
Gaskiya ne wannan.
Mutum zai zo mata zance, misali saurayi zai zo ma budurwa zance, ya zo in ma ba shi da mashin misali, ya je ya auro mashin abokinsa, kullum zai zo zance da mashin zai zo, kullum zai zo zance da mashin zai zo. Ka gane? Ko kuma ya ɗauka mata wani alkawari cewa zai riƙa turo mata ko kati misali, ko katin 1000 ko wani kaza kaza haka. Wataƙila ya je ya buga buga sai ya 1000 ce kawai da shi dan dai saboda kai ya karya mata alkawari ta gano cewa ba shi da ko sisi.
Buga buga ya same ta,
Sai yayi wannan abu, sai yayi ko ba shi da kuɗi sai yayi rance yayi. Saboda ya ci gaba da yin haka saboda kar ta gano cewa ƙarya yake. To daga lokacin da aka ce magana aure ta shigo, in dama yana yin mata haka ne saboda ya aure ta, to daga lokacin da magana auren nan ta shigo, dole sai ta gane shi.
To.
A ya zama dole mana. To ina mashin ɗin da kake zuwa zance guri na da shi? Babu.
An sace.
An sa a an sace.
A to ai kan
To ai daga lokacin da zai gaya mata magana ma an sace, daga nan za ta gane in gaskiya ne in ƙarya ne. Ai daga lokacin da mutum zai magana ta gaskiya ana ganewa, daga lokacin da zai magana ta ƙarya, gaskiyar magana ana ganewa. Magana ƙarya da magana gaskiya akwai bambanci a tsakaninsu.
Na gane.
Ka gane? Ana gane.
To ita kuma idan kenan tana kai shi wani falon ita ma ba nasu ba, in aka zo ɗaurin aure zai iya gane kenan.
A zai gane mana.
Turƙa shi.
Zai gane, sai dai in za a ci gaba da cewa ko za a zo ɗaurin aurenta a gidan za a zo a ɗaura.
Sai ma ɗaura a masallacin wani layin.
To.
Ba ya an zo gidan ba.
Amma to kuma ai ba amfanin haka. Kawai ka fito mutum yanda In mutum zai so ka, ya so ka kawai, in ba ya so ka kawai baka.
In yana son ka, yana son ka kenan.
Ya so ka a yanda kake shine soyayya. Ka fito mutum a yanda kake, zahirin gaskiya.
Tabbijan. Akwai wahala.
Ka gane? Yau to shine inda aka samu matsala kenan.
To Fati Nijar, idan mutum ya zo yana waya, musamman saurayi, kina kusa da shi ma yake kasa jin abin da ke faɗa. "Hello. Ina jin ki. Hello. Wallahi kin san fara so mu rabu fa." Ita kuma Wallahi ni ma dai ka san menene, wallahi zan yi missing ɗinka ɗan awannin nan. Ka san ba ni da kai Laila Majanun ne. A haba da Allah. To ki kwantar da hankalinki, gobe zan je kasuwa ba. Amma yanzu kafin kwanta zan miki text. Shin wai me yasa 'yan mata da samari idan suna hira ba a fiye jin junansu ba?
Eh to, ai kuma ana hira soyayya kuma wa kake so ya ji hirar? Ai daga lokacin da ake wannan hirar kowa ya bada hankalin shi akan ɗayan, akan ɗan uwan shi, ka gane?
Ɗayan kenan.
Ita ta mai da hankalinta akan shi, shi ma ya mai da hankalinsa akan ta. Da haka da abin da za su faɗa ita kaɗai, shi kaɗai take so ya ji in ita ce za ta faɗa, shi ma haka ita kaɗai ke so ta ji. To irin ka san akwai wani inda zai ɗauki waya ko hira soyayya yake ma, soyayya ma yake, wani yana ana jin shi. Ya danganta da yanda waye zai yi waya. Wani in yana magana ko a kusa da kai ne ba za ka ji ba. Ka san mulakabin ɗin da mutane wasu suna cewa sunana ne na ƙauye. Wani mutane da yawa suna cewa sunana ne na ƙauye.
Eh, haka ake cewa. Mulakabin kuma sunana.
Eh, mulakabin kuma sunana. Shi mawaƙi a kowane lokaci yana da ikon da zai yi amfani da kowace irin kalma in dai bata saba Addini ba ko al'ada haka, an yarda da kowace irin kalma ce ya sa saboda ta zama daidai da waƙarsa.
addini ba.
To Binta Labaran mulakabin kuma sunana, Binta Labaran lakabi na kuma sunana nake nufi. Lakabi ne, ai Larabci ne na ɗan launa shi haka.
Saboda daga Nijar kusa da Maka ne ko ya aka sa?
To ai Hausa ma kusan Larabci ne aka.
Haka ne, mu ma an ce daga Habasha muke. Mun gode.
Ai Hausa gaba ɗaya Hausa ai kusan Larabci ne da Turanci da aka bi cakuɗa da eh mana.
Haka ne. aka samu aka cakuɗa ne, aka ta Gaskiya ne.
To yanzu idan na ce Binta Labaran lakabi na kuma sunana, kaga ai waƙa Amma in na ce Binta Labaran mulakabin kuma sunana, kaga ai waƙa ta tafi daidai.
Kai, wai gaskiya kan akwai matsala.
Yawa, to shine dalilin.
To.
Amma mulakabin ba suna bane.
To shikenan, Fati Nijar ta ce wannan mulakabin ba sunanta ne na ƙauye ba. Saboda haka ba saurare kun ji dalilin da yake faɗar wannan yanayi ne na waƙa ya zo, kamar yadda ni ma na ce a soke lefe mata suke nema su tare min hanya, ba ina nufin a daina yin lefe ba, wanda yake da hali ya yi, wanda ba shi da hali kar ya ɗauki ƙarya. Ke ma kuma kar a je a miki kayan ɗaki har ki haihu ana neman cikon kuɗi. Saboda haka Allah ya rufa mana asiri. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa saduwar alkhairi.